Dausayin Ƙauna. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da saduwa a cikin wannan muhimmin fili mai suna Dausayin Ƙauna. Ga mu ɗauke da labari mai taken "Mamata ta koya mani darussan karuwanci." Ku biye mu a hankali. Ya ku masu biyar mu a wannan tasha ta Taskar Gizago, assalamu alaikum. Bayan haka, wannan makon muna ɗauke da wani labari ne mai faɗakarwa ko mai ɗauke da muhimmin darasi, yadda wata uwa ta koya wa ɗiyarta darussa dangane da karuwanci. Tun da farko dai, fitaccen marubuci Malam Nasiru G. Ahmad Kano shine ya rubuta wannan labari. Daga bisani ni Bashir Yahuza Malumfashi ya yi masa kwaskwarima kuma ya karanto maku shi a wannan tasha. A daure a saurari labarin nan daga farko har ƙarshe. Zubaina wata kyakkyawar budurwa ce wacce Allah ya yi wa kyawun diri, shekarar ta 22 a duniya, kuma a bana ne ma ta kammala diploma a kwalejin kimiyya da fasaha ta Kaduna. A lokacin da take karatu a Kaduna, ta haɗu da wata tsabibiyar ƙawa mai suna 'Yar Tala, wacce idanunta suka buɗe da bariki. Ta lura da yadda a koyaushe take cikin daula da sutura mai kyau mai tsada. A kullum ba ta rasa kuɗin kashewa saboda tana samu sosai daga masu nemanta, waɗanda hamshaƙan 'yan siyasa ne da manyan ma'aikatan gwamnati. Motar da take hawa kuwa rantsatsa ce ta zamani kuma mai tsada. Zubaina ta yi iya ƙoƙarin matsawa 'Yar Tala ƙawar nan tata da tambaya domin ta gaya mata sirrin yadda take samun dukiya haka mai yawa, amma ta riƙa basar da ita. Abin da take gaya mata shine ita ɗiyar attajirai ce, wai mahaifinta ne yake saya mata dukkan waɗannan kayan alatu da take gani a tattare da ita. Sai dai ko da wai bata taɓa amincewa da wannan amsa ba, domin tuni ta gane cewa lallai ba gaskiya ƙawar tata take gaya mata ba. Da ƙarshe dai gaskiya ta bayyana. Kafin su rabu, sai da Zubaina ta gano cewa ba wani abu ne yake kawo wa 'Yar Tala kuɗi ba sai karuwanci. Ha kuma ta yi ta ƙudurin cewa za ta dawo Kaduna da zama domin ta koya mata wannan harka ta karuwanci, domin ita ma ta samu dukiya da sauransu. Ta shaida mata cewa za ta nemi izinin mahaifiyarta domin ta sahale mata zuwa Kaduna. Mahaifinta dama tuni ya rasu, kuma ba ta jin maganar kowa idan ba ta mahaifiyarta ba. Bayan Zubaina ta dawo gida Zaria, ta samu kimanin makonni 2. Nan mahaifiyarta na zaune, sai ta ce mata tana son su tattauna wata magana. "Mama, kin tuna da ƙawar nan tawa da muke yin karatu da ita a Kaduna?" In ji Zubaina ta tambaye mamarta cikin shagwaba. "Kwarai kuwa, na tuna da ita. Kina nufin Talatu? Talatu ko ba Talatu ba? A 'Yar Tala ko? Ba yarinyar nan da take maki hidima da ɗawainiya ba? Ita ce ko mama, kin gane ta? To albishirinki. Goro," in ji mahaifiyar Zubaina. "To ai kuwa ta amince zan koma Kaduna domin mu riƙa yin kasuwanci tare." Zubaina ta zuba wa mamarta ƙarya, amma sannu a hankali dai mahaifiyar tata ta yi ta zuba mata tambayoyi na ƙwaƙwaf domin sanin irin kasuwancin da za su riƙa yi. Daga ƙarshe ita da kanta ta fito fili ta fayyace mata iya gaskiya. "In faɗa maki gaskiya mama, babu wani kasuwanci da ƙawar nan tawa take face sana'ar karuwanci. Tana samun dukiya mai yawa cikin sauƙi." Zubaina ta ɗan tsayarta da magana, ta saka ƙwayoyin idanunta cikin na mahaifiyarta, sannan babu kunya babu wata shakka ta ce wa mahaifiyarta ta, "Gaskiya mama, izini nake so ke bani, wannan sana'a ta karuwanci nake son in shiga. Zan samu dukiya mai yawa, zan gina maki sabon gida na zamani, zan kai ki Saudiya ki sauke farali, Zan dakata, dakata don Allah, dakata da wannan zancen. Abinda mahaifiyarta ta shaida mata kenan tare da ɗaga mata hannu cikin ɓacin rai. Ya ke ɗiyata Zubaina, ki saurare ni da kyau. Shin ko kina da masaniyar cewa wannan ba sana'ar arziki ba ce? Ba san cewa karuwanci abin kyama ne a al'adance kuma haramtacce ne a addinance ba? Mahaifiyar Zubaina ce ke ƙoƙarin fahimtar da ɗiyarta illolin da ke tattare da karuwanci. Mama, duk na san illolin da ke tattare da karuwanci, in ji Zubaina. Amma ni dai a rayuwata babu abin da a yau nake son yi sai karuwanci saboda dukiyar da zan samu. Mama, ko kin san cikin ƙanƙanin lokaci zan kuɗance in sayi mota, in je haji, kuma ke ma in kai ki? Zubaina dai ta kafe kan ita dai tana so lallai uwarta ta yarje mata da buƙatarta, domin akwai tagomashin abin duniya mai yawa a ciki. Uwarta ta ce, To tun da kin kafe sai kin yi, to zan amince miki ki shiga sana'ar karuwanci, amma bisa sharaɗin zan yi maki wata jarabawa. Na yi maki alƙawarin muddin kika ci wannan jarabawa, to zan amince maki ki tafi Kaduna domin cika wannan buri naki. Cike da murna Zubaina ce ta yarda. Shin mecece jarabawar ta farko? Uwar ta ce, gobe idan gari ya waye, ki je ƙofar fada daidai inda sarki kan wuce. Idan ya fito sai ki yanke jiki ki faɗi, ki sassan dare kamar mai ciwon farfadiya. Idan kika yi haka, duk abin da ya biyo baya ki zo ki faɗa mani kawai. Kashe gari tun da sanyin safiya Zubaina ta je ƙofar fada ta yi abin da mamarta ta faɗa mata. Tana faɗuwa sai ta rikice kamar mai farfadiya. Ainihin take sarki ya tsaya, ya je wurin da ta faɗi da kansa, ya sa aka tashe ta ta zauna. Sai da ta buɗe idonta ta nuna alamar ta farfaɗo, sannan ya tafi harkarsa. Cikin murna yarinyar ta koma gida ta shaidawa mahaifiyarta abin da ya faru. To mama, sai kuma jarabawa ta biyu, me zan yi kuma a wannan karan? Mahaifiyar ta ta ce mata, komawa za ki yi ƙofar fada gobe da safe a karo na biyu, ki maimaita abin da kika yi a yau. Kashe gari Zubaina ta koma ƙofar fada ta sake maimaita abin da ta yi jiya. Sarki bai kowawaye ta ba, sai waziri ne ya je gare ta, da ta nuna alamar ta farfado, shi ma ya tafi harkarsa. Ta koma ta faɗa wa mahaifiyarta tare da neman sanin jarabawa ta uku. Uwar ta ce, har ila yau dai wannan abin da kika yi jiya da yau shi za ki sake maimaitawa idan kin koma ƙofar fada gobe da safe. Da ta je ƙofar fada ta faɗi a rana ta uku, sarki da waziri babu wanda ya kula ta. Wannan karan sarkin dogare ne ya je gare ta, ya sa aka tashe ta ta zauna. Da ta nuna alamun ta farfado ta samu sauƙi, ya tafi shi ma abinsa. Ta koma ta faɗa wa mamarta yadda aka yi, sannan ta tambaye ta cewa ina fatan jaraba ta ƙare ko? Mahaifiyar Zubaina ta ce a'a, sai kin sake maimaita sau uku tukunna. Yarinyar ta yi ta zuwa tana maimaita abin da ta yi a ƙofar fada. A rana ta shida sai ta je wa mamarta cikin kuka sharɓe-sharɓe. Mahaifiyar ta tambaye ta abin da ya sanya take kuka haka. Zubaina ta faɗa wa mamanta cewa a rana ta huɗu wasu mutane kaɗan daga masu wucewa ne suka zo wajena a lokacin da na faɗi. A rana ta biyar kuwa babu wanda ya kula ni. A rana ta shida kuwa mutane ne suka yi ta zagi na, wasu ma har suna sa kafa suna shure ni tare da gaya mini baƙaƙen maganganu. Mamar Zubaina ta kalle ta, ta kalli ɗiyarta cikin murmushi da gamsuwa, shine ta ce mata, madalla, to kamar yadda kika ga wannan al'amari haka halin mazinaciya ko karuwa kan kasance.
Komai kyawun karuwa da darajarta, a farkon lamari sarakai da masu hannu da shuni ne za su riƙa tarairayarta da bibiyarta, daga nan sai su bar wa mabiyansu. A hankali darajar tana faɗuwa har ta koma sai ya ku baye ne za su yi hulɗa da ita. A ƙarshe ma sai ta rasa mai kulata, sai ƙasƙanci da wulaƙanci za ta riƙa fuskanta a koyaushe. Wannan fa idan har ta yi sa'ar ƙetare haɗuwa da miyagun cututtuka kenan, waɗanda za su ƙarar da ƙazamar dukiyar da ta tara. Zubaina ta yi kasake tana sauraron mahaifiyarta, ba ta furta komai ba. Kan haka sai mamar tata ta ci gaba da magana tana cewa, to yanzu zaɓi na hannunki, in har yanzu kina nan bisa ra'ayinki sai ki je ki yi karuwanci, amma ki ɗauki izina da abin da ya faru da ke a wannan jarabawa da kika yi. Da farko za ki samu kulawar mutane masu ɗaukaka da attajirai, da ƙarshe kuma ki ƙare da ƙasƙantattu cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Zubaina ta kalli mahaifiyarta ta ce, Allah kiyashe ni, a yi komai matsin rayuwa da zan shiga, ba zan yi zina ba, ba zan yi karuwanci ba. Da mahaifiyar Zubaina ta ji abin da ɗiyar ta ce mata, sai ta ce, to Allah ya yi maki albarka, alhamdulillah da kika fahimci wannan al'amari. Ƙarshen wannan labari kenan. Wayyo, ka ji uwar ƙwarai, uwar kirki mai shirye da 'ya'yanta domin su zauna kuma su zama na ƙwarai. Allah ya ba mu sa'ar fahimtar gaskiya da ikon aiki da ita. Amin. Jama'a ku huta lafiya.